Lokacin da za a kafa ta, idan ni yadda na ce ni a shugabansu, in an tashi, kun ga da an kawo Malam Idris Abdulaziz ko, ya ce in an tashi za a kai su ƙara gaba ɗaya, za a kai mu, sai a kai mu wajen wani mugun alƙali maƙiyan Allah ya yanke mana shari'a yadda ya ga dama. Sai na ce a'a, ni dai ni a ubansu, suna wa'azinsu lokacin ba ƙungiya ba, ni a ubansu. Malam Bala Sirajo ya zo ya ce, "Malam, billahi lazi yanzu in baka shirya baka shirya, in ka fasa na kaza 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 kaza, na rantse da Allah ka ƙungiyar." Ya ce Bala Sirajo ya ce na ya ce je ka samu Sama'ila, lokacin an wa Malam Ismail Idris transfer, kamar yadda malam ya ambata, kila ka samu sabanin haka ga labarin Albani. Albanin Zaria, Allah ya rahamshe shi, ya faɗa yadda ya je labarin wajen wani limami na Bauchi da Gona. Ni kuma wannan da nake faɗa ma, ka je ka duba cikin mi manufata na Malam Abubakar, domin za ka ji ya ce Bala Siraji ya zo ya matsa mishi, ya ce je ka samu Malam Ismaila, sai ka daidaita da waccan riwayar da Albani ya karɓo wajen wancan limami da wadda Malam Abubakar Gumi ya yi, wacce ta yi zama ta sika, sai ka ɗauka, sai ka ɗauka ka kafa izalar ba ka ji wanda duk ka san yahi. In Malam Abubakar Gumi, in wannan liman, in ta liman ka ga ta haita Malam Abubakar Gumi kyau, sai ka bi ta. Ne na bi ta Malam Abubakar Gumi akan ta nake. An ka je radda za a kafa ƙungiyar ma malam bai je ba. Me yasa baka je ba? Yace saboda in na je ne a shugaba. Da ya je tuwa zai ce shi a shugaba. Sai bai je ba, sai ya tura Malam Lawan Abubakar, sai ya je. An ka je an ka zauna, menene, Malam Ismail Idris bai tsallake shawarar Malam Abubakar Gumi ba, ya sa mata suna Izalatul Bid'ati. An ka taso, ya aka yi, an yi taro an kare lahiya, lallai za a yi ƙoƙari, wa'azi za a rinka yi ko ina, ana yawo ana wa'azi wajen mi karantar da mutane, karantar da mi mutane addinin musulunci, kuma bid'a ga ta abata. Malam ya ce haka an ga tsaya, ya ce ka koma a ƙara wa Iqamatu Sunna. An fahimta sosai? Don haka idan Malam Abubakar Gumi ya bada labari game da 'yan izalar Najeriya, wani malami ya bada labari game da izalar Najeriya na Malam Abubakar Gumi, shine tarihi ingantacce wanda duk zai yi rubutu kada ya kuskura ya rinjayar da tarihin da wani ya basu a kan na Malam Abubakar Gumi, don shi a ubansu, kuma shi ne ya samu karbuwa sosai gare su da ma makiyansu. Ina fata ana fahimta. Don haka an kafa ƙungiya. To wanda bai sani ba sai ya ce ko da aka kafa ƙungiyar ma shi Malam Abubakar Gumi ma bai je ba, bai san ga abin da ya sa shi Malam Abubakar Gumi bai halarta ba. Don haka sai a ɗauka. Don haka lokacin da shaidan ya zo ya samu malamanmu na ƙungiya, sai an kaɓarki, sai ya zan kowa ƙoƙarin shi, ai Ismail Idris bai yi ƙoƙarin komi ba, menene menene, yana wa'azi da zahi. Ina ruwanka da wa'azin da yake? Ya riga ka, shi ya ubanka, ya rinjaye ka ta wannan ɓangare, amma ya kai ubanci shi kuma Malam Abubakar Gumi bai kai ba. To sai kuma aka ɗauka yan an tashi in ma mun haɗu wajen wa'azi, Sheikh Ismail Idris da kuma malaminsa na tauhidi, maganganu na banza kana shi ana tabbatar su malam. Ka yi mamakin wai wace giya mutane ke amfani da ita. Me kake ne kaddarta ma Malam Abubakar Gumi din bai sani ba, bai makarantar da Malam Ismail Idris ba, ƙungiyar ta Malam Ismail ce, shi adda addinin. Ai Malam Ismail Idris ya kai inda ko kaso ko kakkaso ko ka yadda ko kakka yadda, in dai ba Malam Abubakar Gumi kake ba ga wannan da'awa, wallahi ubanka ne shi, kuma dole yadda uba ne ga wannan da'awa wa Malam Abubakar Gumi, ko ka yadda ko kakka yadda, ko ka yi hushi ko ka yi murna ko ka ji daɗi ko ka yi kasafi ko ka babu wanda za ka yi. Kuma mu haka muke, mun yadda Malam Ismail Idris ya yi ƙoƙari mugu mugu, Dan ka taso kana cewa wai ya izala ba su yi ƙoƙari ba, na rantse da Allah ƙarya kake. Billahi lazi ba baki zan yi ma ba. Yana da wuya kai dai irin ka kai irin jajircewa da Malam Ismail Idris ya kai 1% na shi. In kai 1% ka yi sa'a, kuma ka wuce duk abin da kake gani na sukar da za ka yi mai, wallahi za a yi ma. Tunda annabi kake da ma'asumi ne kai, ba ma'asumi kake ba. To wace wahala kake sha? Tunda yanzu da na fara da'awa, wasu za su sai min data, wasu ma menene. Ga sunan da mutum ya fara da'awa sai ma kaga yayi abin da yana cikin mota yana jin daɗi, wai tallacewa wa'azi ne yake. Kai ka isa kai wa'azi lokacin? Kai ka isa? Tun da speaker ma baka yadda ka ɗaura ba, balle haka yi hoton ka ga ka kai wani kaza kaza kaza. Masu ƙoƙari sun yi ƙoƙari. Ba ka ina ganin malamai masu wa'azi, ban san inda muke son mu kai ba. Shin ina ne muke son mu kai? Wai dole sai an sani? In dai sai na ci mutunci waɗanda suka wa wannan addini ƙoƙari za a sani, Allah kada ka bari a sani. Me an rana a sani, a san da ɗan ta'adda. Allah ka sauwaƙa, Allah ka kare mu. Me zai faru? Sai shaidan ya samu shigo ma mutane. Wasu suka ce ai mu hadisi kawai. To sai ka ga wasu ƙarƙashin sai a ce kwata-kwata ba a yadda da fiqh ba. Kuma mutum na cikin karatu sai ka ji ya sana shi fiqh, ba yadda da fiqhun magabata ba, sai ya kawo umda yake karantawa ba. Eh, wa yufhamu fi hadha alhadith, ana iya fahimta cikin wannan hadisi jawazu kaza kaza. Wa ya saka kai da baka yadda da fiqhun wasu ba, wa zaka kawo ma fiqhu? Me kake son ka ɗauke mu kare na mana wayo? Su kuma suka ce ai mu fiqhu kawai, ai hattara da hadisi. To ƴan izala masu wannan ra'ayi da masu cewa sai fiqhu kawai da masu cewa sai hadisi kawai, ba su yadda da fiqhu ba. Ubanku Malam Abubakar Gumi abin da yake cewa karatun hadisi da aiki da shi, shi a zama lahiya ga musulmai. Shi yasa bai wahal da kai ne ba har ya koma ga Allah. Babu ɗanai shugaban agaji, babu ɗanai limami, babu ɗanai shugaban agaji na farin kaya, babu alaramma wanda zai jama wani baki bai, babu ɗanai da ya sa cikin posting na ƙasa ko kuma na ina, kuma bai yadda an kai ba. Don yanzu da malamai ke yi, duk wanda ɗanai ya shiga sai ya ce eh, ai su wani suka ce dole sai an san shi, na yi ka a san shi, amma sai an kaso su wani suka ce sai an san shi. Ƙarya kake yi, kai kasa, kai kasa a yi, kai postin ɗanka na cewa shi ma sai ya zama tun da gado ne. Amma wallahi ina tabbata ma babanka Malam Abubakar Gumi ba haka yi ba. Karatu ya zauna ya ba mutane. Yana daga cikin kuskuren da ƙungiyar izala ta yi ita kuma menene? Ɗaukar wa'azi kawai, masu karanta wasu ya zan ba su da wata kima da aka gani irin waɗanda aka gami masu wa'azi. Ko kaso ko kakkaso, ko ka yadda ko kakka yadda, akwai wannan. Kuma mu muna faɗin wannan tsakani da Allah, dan kuma mu ma 'yan izala ne. Ko baka yadda da cewa 'yan izala ba ne, mu mun san mu 'yan izala ne. Kuma ɗan izala ya riƙi fiƙihu, ya riƙi hadisi, shi azzaman shi mai son aiki da abin da magabata suke a kai. In dai za ka cewa ba ka son fiƙihu, to don Allah da ka karanta hadisin ka wuce, kada ka kuskura ka ce wa yufhamu kaza, tunda ka hana su al-Imam Malik su hitar da abin da suka fahimta. To ballantana kai ko mai cewa ba a karatun hadisi, kai kuma wanda gida ka hito dan shige, baka da waya, baka da data, to me za ka yi da kira? Ka bari kawai. To ya za ka yi ka samu hadisi a fiqh in ba ƙarƙashin hadisi ba? Ya za ka yi? Don haka aka zo na ana ta faɗa kawai, wannan ya ce kaza kaza, wannan ya ce kaza. Ga luga mun bata ba karanta ba. Ga wani ya tashi ya soki runguma hannu, wani sallama biyu, wani kuma ya soki mi alkunuti, wani menene haka an ka dawo. Wasu kuma su ɗauka su ce musafaka za su soki wasu. Haka kawai mun ka zo mun ka rasa aikin yi kawai. Ga littattafai nan na ruɓa, ɗalibai ga sunan birjik, 'Yan ƙwallo sun ɗauka, mun koma kamar 'yan siyasanmu na yanzu. An san ga abin da ya kamata a yi, sai a ƙiya. Local government chairman in za a zaɓa, sai a samu wani wanda bai san abin da karatu yake ciki ba, sai a ɗauko shi, sai a ce shi ne. Saboda me? Matasa sun ce shi ke ƙaunarsu, ya taɓa sai musu ƙwallo, kuma ya taɓa sai musu menene, kaza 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 kaza. Kwanaki shi ya yi meeting da karuwan garin ga yadda za a yi a kawo magari ci gaba. Eh, kaza kaza, eh, yayi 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 yayi, shi kenan. A saurara, a saurara, a saurara. Abinda mu bayyana ni, abinda zan faɗa muku, wani lokaci, lokacin da muna son mu gyara stadium ɗinmu na wasa, mun ka bi wane bai taimaka mana ba, mun ka sake bin wane bai taimaka mana ba. Wane shi ya rubuta takarda, ya yi ta shige-shige Birnin Kebbi har ya samo muna miliyan 1, mun ka sai ƙwallo, an ka sai ma 'yan wasa tuwayi, an ka yi menene, an ka yi kaza. Wa a gare mu wanda ka iya mana irin wannan? To shi zai zama chairman. To in yayi, ba dai kan masallaci kun ka zaɓe shi ba, ba kan ya gyara karatu ba. Ya za a iya gyara karatu? Ya za a yi? Eh, wai shi yadda ƙarshen zuwa wai ya samu kaza, wai araba. Eh, ya fi kowa ƙoƙari ya je ya ga gwamna, waye kaza, ya samu mai yan ƙwallo kaza. Shi yasa da an tashi sai ka ga ina ne mutane suke son su shiga. Duk wannan gwali-gwali da kaga muna sha, mu ne ke tsunduma kanmu da kanmu. Allah ya tattala muna hanyoyin cin nasara daban-daban, amma ba shi ba. Yanzu wanda ka sai ma fam na rubuta JAMB, me ka yi mai? Ka firgita shi, wallahi ka firgita shi. Fam ka bashi na rubuta JAMB, idan ya ci an ka bashi admission, me za ka yi mishi? Fam ɗin JAMB na banza da wofi. Abinda za ka yi in Allah ya hore ma kai, ko 'yan kasuwanmu akwai mai iya ɗaukan nauyin karatun mutum 10 shekara 4 su ƙara digirinsu? Nawa ne ake biya kuɗin registration cikin Najeriya? Bai kai 100,000 ba. To miliyan 1 ka ɗauki mutum 10, miliyan 10 shekara 4, miliyan 40, ka dasa gari, ka dasa gari. Amma ba a yi, sai an tashi siyasa a kira mutane su yi ta kuwa. To haka za mu zauna, malamai wayancan bid'a, wayannan wa'azi ba karantawa, wayannan su ko a yan ƙwallo ne, wayannan su kuma mi a karuwa ake ƙoƙari a sulhunta da su, a ce a gyara kaza kaza. Wasu sun ɗauki bindiga sun koma daji, yan bandit ne. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ƙasa za ta ci gaba da irin mu, da irin mu? Habawa jama'a. To don haka ya abin nan za a yi, mu yi haƙuri, mu dawo a zauna a yi karatu. In an yi karatu, a je gaba a ci gaba da wa'azi. A yi karatu, a je a yi wa'azi. A yi karatu, a je a yi wannan, a je a yi wannan. Wasu da suka tashi suka ce ƙur'ani ɗaya za a yi kawai, komi ƙato zai suka ɗauki makami sun ce za su yaƙi Najeriya. An tatta annabi Muhammadu Marwa ya tashi nan Kano ya hirgita Najeriya, ya tadda hankalinta, ya sa an kai hasara mai yawa, an ka samu aka kai ƙarshen shi. Daga bayan ga kuma sai ga wasu, su ko menene? Su ko ba yin boko. Eh, boko gaba ɗaya kafirci ne. Su ma an ka zo an ka wahala da su, an ka wahala da su, ana ganin an ji sauƙin su, sai kuma ga wasu su ma sun kai gungu. Su kuma menene? Eh, gwamnati ta zalunce su, su ba a ba su ilimi na primary ba, balle su zama masu kirki. Iyayenmu da suka gabace mu primary sun kai. Waɗanda suka gabace mu kayan a fara bokon su primary sun kai, sun kai boko. Wai har malami na addini ka je yana taimaka ma yan bandit. Wai eh, lokacin da aka fara, eh, an bar su ba a ba su ilimi ba, eh, gwamnati ta zalunce su. To mu ba mu ilimi. Dan ɗaya ba a baka ilimi sai ka zo ka kashe mutanen gidan. Kai malami baka san kalmar da za ka wa mutum ya san ciwon kanshi ba, kawai sai ka taimaka mai. Eh, waye menene menene. Wasu in sun ka sha iska kuma sai su ce za su sulhunta.
Suna can zuwa su sulhunta, sai wani ya ce su yi sulhu da ɗan ɓangaren kaza, ga su ci gaba da fashin su. Kuma manyan malamai cikin ƙasa, ƙasa da aka yi da waɗannan mutane ka iya gyara ƙasa. Haka za mu zauna a ci gaba. Eh, kada su yarda da su yi wannan izala zai sa su da su yi izala, ga da su yi wannan fashin nasu ya yi. Wannan irin abu ne haka? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina muke son mu je da ƙasar mu? Ka ji wa ƙasa irin ta Najeriya, baka san hanyar da za ka yi ka taimaka ma jami'an tsaro su ji sauƙi game da aiki ba. Baka san hanyar da za ka yi ka tattaro hankulan jama'a ƙasa su fahimci abin da gwamnati take nihi ba. Baka san hanyar da za ka yi ka ja hankalin gwamnati ka fuskantar da ita ta yi abin da ya dace gehen al'umma ba. Baka san hanyar da za ka yi ka ja hankalin al'umma su bar shirka su dawo su kaɗaita ubangijinsu ba. Baka san hanyar da za ka yi ka raba mutane da kwaikwayon annaba, ka haɗa su su kwaikwayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai dai kai ta yaba kanka, kai ta yaba kanka, kai ta yaba kanka, a raddi kawai. To wannan kuskure ne wallahi. Wanda ya ce bai son hadisi ko bai son Qur'ani ko mai an kai, wasu ma Qur'anin ma ba su so, ba su ma yadda da Qur'anin ba, saboda Qur'anin su sai yana Abubakar sun kawo shi. Su suna da mushaful Fatima, mushaful Fatimiyyun suna da shi, yana nan gaskiya. Ba su yadda da sarkin musulmi ba, ba su ma yadda da gwamnatin ƙasa ba. Su suna nan su da nasu gwamna, kowane gari da nasu gwamna, kuma suna da shugaban ƙasa, sannan kowane local government suna da nasu chairman, amiri nasu shine kaza kaza. Gwamnati daban, su kuma daban. Wai duk son muka wai Najeriya ta ci gaba, anya? To yanzu irin ka in ka zama ɗan sanda, wa za ka wa aiki? Idan ka zama soja, menene ranar zaman ka soja? Tun da ra'ayi yayi ma yawa. Wallahi duk wanda zai gyara kanshi ya tabbatar da ya ji tsoron Allah, ya aza abin nan bisa ga neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne ya kamata malamai su himmatu sosai bayan karantar da mutane tauhidi da addini, a yi ƙoƙarin nuna wa mutane ga abin da ya kamata. Don kun samu wani can wanda ya san banki, ya san wanda zai riƙa banki, aikin banza. Don an samu wanda zai gyara network, ya gyara kaza kaza, aikin banza. In dai sauran malamai ba wai za su zo ne suna karantar da mutane tauhidi, suna nausar da su yadda ƙasar nan za ta zauna lahiya, yadda za a samu ci gaba, wallahi matsala za a samu, matsaloli za a yi ta samu. Allah ya sauwaka. Na yi dogon bayani, ban hau muku nassin karatun ku ba ko? Yana da muhimmanci bayanin da ni, don sai an fahimce shi ne za mu fahimci wannan. Yanzu ga mu abin da ya rage cikin wannan babi ɗan kaɗan ne, mustahabbai ne. Shi yasa na cike da bayani kafin in je gare shi. Malai cewa amma fadailuhu, amma mustahabban shi alwala, wato ita alwala kenan. Fa sab'atun, guda bakwai ne. At-tasmiya, cewa bismillah farkon fara alwala, don akwai hadisi